بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أآذنا الله وإياكم من النيران. ثم أما بعد، أيها الجمع الميمون، أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar, 6 ga watan 6, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 12, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na Nailul Autar fi sharhi Muntakal Akhbar ko fi min asrari Muntakal Akhbar na shekhin malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab, wanda yake a nan a unguwar Bega a garin Abuja. Wannan darasi shine darasi na 62, wanda muna cikin littafin tsarki in ba ku manta ba. A littafin tsarki mun yi babubbuka, ƙarƙashin shi mun yi babubbuka wanda suke magana akan ruwa, abwabul miyah, kashe-kashen ruwa daban-daban da hukunce-hukuncensu. Bayan mun samu babi takwas a cikin wannan, muka ƙarasa shi muka shiga babi na biyu wanda ke magana akan abuwa wanda suke magana akan tsarkake najasa. A nan ma mun samu wajen babi 16. Bayan wannan sai muka shigo babi na uku wanda yake ƙarƙashin kitabu tahara, shine abwabu abin nan al'awani. A ƙarƙashin shi akwai babi biyar. Mun yi babi uku a ciki, yau za mu tashi babi na huɗu insha Allah. Shine wanda malai kira babu istihbabi takhmiril awani, babu istihbabi takhmiri al-awani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما عن جابر بن عبد الله في حديث الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوك سقاءك واذكر اسم الله، وخمر إناءك واذكر اسم الله، ولو أن تعرض عليه عوده. متفق عليه. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غطوا الإناء وأوكوا السقاء، فإن في السنة ليلة.
ينزل فيها وباء لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء. صحيح. Jama'a, wannan babi wanda malam ya kira da, a kashe fitilan nan a bata, wanda malam ya kira da babi na rufe al'awani, su ne kwanuka ko mu ce makai, duk wani mazubi, duk abin da ake zuba wani abu a ciki ana ce mashi al'awani, tun kama ga na cin abinci, mun gane, da shan abin sha, da na saka abinci da yawa, duka suna dangin awani ani. Kun gane ko? Mazubi. To don haka nan muna iya cewa kwanuka, duk da cewa kwanuka ga al'ada tamu ta Hausa, idan aka ce kwanuka, abin saka abinci wanda ya kasance na ƙarfe. Kun gane? Ehen, ina kwano kamar Yarbanci ne ko? Ina cewa ko fano ko fano suke cewa ko? Ta mu muna da akushi, kun gane ko, da su daro da sauransu. To dai ina fatan mun gane, duk wani mazubi da ake saka abinci ko a yi amfani da shi. To babi wanda ke magana akan mustahabbanci, ana son haka, kada a bar mazubi, kayan abinci, kayan amfani, kada a bar su haka nan a buɗe. Mala ya ce daga Jabir ɗan Abdullah. Jabir ɗan Abdullah, mun wuce hadisai da dama cikin hadisan shi. Mun ji ɗaya daga cikin manyan sahabbai ne. Ya shiga talauci ƙwaran gaske bayan rasuwan mahaifin shi. Amma bayan haka Allah ya azzurta shi bayan ya aurar da dukkan 'yan uwan shi da mahaifin shi ya bar mashi. An kashe mahaifin shi Abdullah wajen ɗaya daga cikin yaƙuƙuka akan kuskure. Jabir bin Abdullah ɗaya daga cikin masu hadisai ne kuma faƙihai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mashi yarda. Malam ce daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara mashi yarda, fi hadisin lahu, a hadisin shi, waton zai tsunkayo muna part of hadisin saboda yana da girma, amma mahallin shahid yake so ya kawo nan. Me yake cewa? Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kala, ya ce, aukil siqa'a, a tsuke bakin salka. Kun gane ko? Tashan ruwa, idan aka abin nan aka sha ruwa, kada a bar shi buɗe, a rufe. Sannan in an yi haka, wasu Allah, a ambaci sunan Allah. Kun gani? In an yi wannan, a ambaci sunan Allah. Wa khammir ina'ak, nan da auki sika, ka rufe abin nan salkakka. Sannan wasu Allah, ka ambaci sunan Allah. Wa khammir ina'aka, ka rufe. Khammara shine ka kifar da shi ko ka rufe shi, duka a takhmir daga tagatsiya ne. Kun gane ko? Yana iya ɗauka, ka ɗauko wani abu ka saka mashi sama, yana iya ɗauko har ma kifewa ɗin. In ka yi haka ko shi, wasu Allah, ka ambaci sunan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, walau an ta'arida alaihi udan, kai ko da ko icce ne za ka samu ka gitta akan saman shi, kai dai kada ka bar shi haka. Ila wani zai ce ba marfi, to ko da icce ne ka gitta. Za mu ga ta'alilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hujjar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo nan. Hadisi dai muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim da Imam Ahmad su suka rawaito shi. Shine wannan mustalah na Imam Shaukani, in ya ce muttafaqun alaihi yana nufin Bukhari da Muslim da Imam Ahmad su suka fitar da wannan hadisi. Wali Muslim, ga wata ruwaya ta Imam Muslim wadda ya kaɗaita da ita, Bayan ya yi tarayya da su Imam Ahmad da Imam Bukhari ga waccan riwaya da muka faɗa. To tashi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa ya ce, ƙala ya ce, gattul ina'a, ku rufe kwano mazubi, ku rufe shi, kada ku bar shi buɗe. Wa auka usika'a, wannan salka, mun gane, ku tsuke bakinta. Ga dalili, kun ga waccan riwaya ba a kawo ta'alili ba. Abinda yake ga al'amari na shari'a, ga al'amari na musulmi, sawa'an ka san hikimar da take tattare ga umarni ko baka sani ba, shine sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi biyayya. To wani lokaci shari'a tana bayyana da dalilin da yasa ta ce a yi kaza, wani lokaci kuma babu, malamai sai su fitar da hikimomi. To amma ba lalle ba ne sai ka gano hikima. Shi dai Allah Maɗaukakin sarki da annabi shi sallallahu alaihi wasallam ba su shar'anta shari'a babu hikima a ciki. Man arifaha arafaha wa man jahilaha jahilaha. Wanda ya santa ya sani, wanda ya jahilce ta ya sani, amma dai babu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi babu hikima. To ga wannan ruwaya ta Muslim ya ce fa inna fi sana, saboda a shekara, kuna ji ko jama'a, a shekara lailatan akwai wani a cikin wannan daren annoba. La yamurru bi ina'in, ba wani kwano, wani mazubi da yake abin nan yake gushewa a kan shi, laisa alaihi gida'un, babu marufi a kan shi, ausika'un ko salka, laisa alaihi wika'un, ba a abin nan rufe ta ba, ba a tsuke ta ba, illa nazala fihi, face wannan annobar ta fada a cikin shi. Illa nazala fihi min zalikal waba, sai wannan mu abin nan annoba, daga cikin wannan annoba ya fada cikin wannan kwano. Allahu akbar. Mun ji maganar sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya abin gaskatawa. Dodon haka ka ji hikimomin da sa ake son idan mutum kada shi bari kwanuka a bar su buɗe, a tarbiyyantar da mata idan dare ya yi duka kwanukan da suke nan ko dai kwashe su a saka su cikin gida, cikin store ko cikin kicin, wanda ba a iya gusar da shi, shi ma a rufe shi. Kai ba kwano ba, malamai suka ce har irin wannan shanya wadda ake yi cikin dare a batta ta kwana. In dare ya yi an yi shanya ba ta bushe ba, a kwashe a shigar da ita, in safiya ta yi a koma abin nan. Ba wai don kada lema ta same ta, kun san wani suna ce a kwashe saboda idan sanyi ya sauka lema za ta sauka kan kaya ko? To a'a, a addinance saboda wannan. A tarbiyyantar da masu aiki. Masu aikin lalle ka zo, idan ka zo gidanka ka riƙa sobe, ba wai da ka dawo ba. Kun gane jama'a? A matsayinka na magidanci duk ka dawo gidanka ka zagaya ka ga me yake ciki. Ko da ana cewa kana da abin nan, hakkicinka ka riƙa shiga. Duk abin da ba daidai ba ka lura, ka faɗakar, ka ce a yi kaza, a yi kaza cikin hikima. Ka koya musu wannan. In ka gani ka yi magana ba a yi ba, ko mai aiki ce ko matar, ka tada ta daga bacci ta zo ta ɗoke, kada ka ɗoke. Dan su mata idan suka san suna bacci yanka za a tada su, to za ta yi ƙoƙari lallai ta ga duk abin da zai kawo mata matsala ba za ta yi ba. Kar ka ɗoke, ka je ka kira ta ta zo ta ɗoke. To mun dai ji hikimar da take ciki. A kowace shekara akwai musibar da ke sauka a wani dare. In ta sauka ta shiga cikin abin nan, wannan annoba ɗin ta sauka, to ba ƙaramar annoba za ta abin nan ba. Sai mutum ya samu wata ciruta ko wani ciwo A kasa gane maganin shi, a je Ingila, a gama zaman Ingila, a koma Germany, a kuɗi su ragu, a koma Misira, a ƙarshe da a dawo gida ba a gane ciwon ba. Ila wata annoba ce mutum. Don haka jama'a, wannan karantarsuwa ta addini mu yi ƙoƙari mu kula da ita. Duk wani abin nan idan dare ya yi, a kau da kwanuka. Muna ji ko? Har da kwanuka na wanki, irin masu wanki wanda ba ya abin nan, a kifar da shi bokiti. In daro ne ƙato, shi ma a kifar da shi a abin nan nashi. Za mu gani wasu hadisai wanda suke nuni akan wannan. To jama'a, wannan hadisan ingantattu ne. Kun gane ko? Da ruwaya wadda Imam Ahmad da Bukhari da Muslim suka rawaito, da wadda Imam Muslim ya kaɗaita da ita. To mala ya ce alhadisu aidan akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa lafzu Abi Dawuda: agliq babaka wazkur ismallahi fa inna ash-shaytana la yaftahu baban mughlaqan waffi masabi'a misbahaka wazkur ismallahi wa khammir ina'aka walau bi'udin ta'riduhu alayhi wazkur ismallahi wa auki sika'aka wazkur ismallah. To wannan hadisi kuma akwai riwayat, mala ya ce har wa yau Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, Imamu Tirmidhi shi ma ya rawaito wannan hadisi, Imamu Nasa'i ya rawaito wannan hadisi. Kaga duk ashabu sunan, in ba dai Ibn Majah ba, duka sun rawaito shi. In ka ƙara da Imamu Ahmad, malaman hadisi wannan dukkan su wannan ashabu sunan sun rawaito shi tare da Imamu Ahmad, dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Yace lafazin Abu Dawuda yadda ya rawaito shi, yace ka rufe ƙofarka ka ambaci sunan Allah. In ka rufe ƙofarka, kun ga kenan duk komai za ka yi ana son ka ambaci sunan Allah. Kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bi zikrillah, wa fi riwaya bismillah, fa huwa aftar, fa huwa aqta, fa huwa ajzam. Duk wani abu wanda yana da muhimmanci ba a ambaci sunan Allah ba a cikin shi, to yana da yankakka albarka, albarka shi ba za ta yawaita ba. Don haka komai za ka yi, abinci za ka ci, bismillahi, ka ambaci sunan Allah. Za ka fara rubutu ne, bismillahi. Za ka fara tuƙi ne, bismillahi majariha wa mursaha. Mun gane? Za ka fara wanki ne, bismillahi. Duk wani abu da ka sani. To don haka kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rufe ƙofa sannan ka ambaci sunan Allah. Wannan sai ya yi muna tuni da wancan wani hadisi da wani bakauyen Balarabe ya zo da taguwar shi, ya ce, ya Rasulallah, in ɗaure ta ko kuma in dogara ga Ubangiji? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qilha wa tawakkal ala Allah. Ka ɗaure ta sannan ka dogara ga Allah. Dan shi ne akwai wani kamfani na insurance, wannan hadisi da shi ne taken su, da shi suke sai su yi abin nan, a su yi hoton taguwa an ɗaure ta da kuma wannan lafazin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na nuna cewa shi insurance ɗin ka dogara ga Allah, amma in airport dan dole sai da biyu, ko ba haka ba jama'a? Baka cewa kawai ka dogara ga Allah kuma babu aikin da ka yi, ko kuma ka yi aiki ka ce baka neman taimakon Allah. A ba musulunci ba ne. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babban mission wanda zai tabbatar da addini, Allah bai nuna miracle na cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana kan gadon shi kawai ya buɗe ido ya samu kanshi a ina, a Madina ba, sai da aka shirya, aka tsara, aka biyo hanyoyin cin nasara, sannan Allah ya musu taimako. Kun ga masu ƙarar walittaka na cewa wai mutum ya hau buzu ko kafet ya ce maka yana sallah, yana sallah yana Makka a harami. To Annabi ma ba a yi mashi haka ba. Mun san ko duk wani waliyi Bai kai ko ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, balle har shi kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ma ba a yi mashi haka ba. Wallahi hijira da aka ce shi, sai da an ce shirya, suka zo suka yi meeting. Sai da tuna Aisha ta ce da ganin Annabi irin lokacin da ya zo gidanmu bai sa lokaci ba, bai zuwa wannan lokacin, dan tsakar rana ne ya zo. Ya je ga Abubakar, ya ce to ai mai izini ga hijira. Suka shirya, aka sai da tuna Aisha aka shirya zatun nitaqain. Allahu akbar. Ga yadda zaki bi, ga hanyoyin da zaki bi ki kai abinci. Aka shirya da wani. Bayan kwana 3 an yi ta taratsi, an yi ta magana cewa an sa abin nan cewa duk wanda zai iya kawo Annabi za a bashi raƙumi 100. Bayan abin nan ya lafa, ya zo ya tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne kharit wanda ya san hanya. Kun san waɗanda suka san hanya ta Sahara har yanzu akwai su. Yanzu in ka je Sahara, wani abokin mu yake gaya mana sun yi tafiya a cikin Sahara. Waɗanda suke ƙwararru a wannan tafiya ɗin, za ka ga mutum zai ɗauko ka daga wuri kaza zuwa wuri kaza, shi ya sani. To akwai wani dattijo wanda shi tun yana saurayi yake gwada ma mutane hanya, da ya kai daga wuri kaza zuwa wuri kaza sai ya koma ɗauko wasu daga nan zuwa, shine aikin shi. To hayyan makauci ya makauci ma bai gani. Suna tafiya tare da yaron shi ko jikan shi ne ko ɗan shi, sai ce ya dama shi wannan makahon. Sai yaron ya ce a ba a kai ba, ya ce a da yaron da ya nace sai ce to ku tafi. An ka tafi, sai da an kai wahala, an kai wahala, aka ɓata cikin Sahara. Wani ya ce ku koma dawowa, ya koma mai da su, sai da aka kawo daidai wannan wurin ya ce to a ɗauki hanya. Haka suke. To shi wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jinga da shi, irin wa'annan ne wa'anda sun sa hanyoyi da kwane-kwane na Sahara, wasu hanyoyi wanda ba kowa ke bin su ba. To shi an ka shiga, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai. To ina son ku gano planning ana son shiga addini, ba wai kawai abu a yi haka ba, a yi abubuwa kawai in front. To nan kaga muna magana ne akan dogaro ga Allah. Ka yi putting naka effort, sannan ka dogara ga Allah. Tashi ka nemi abinci, sannan ka roƙi Allah ya sa maka albarka cikin neman da kake yi. Ba wai ko da yaushe kai kwancin ka ba, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum shi kwancin shi ya ce Allahumma rzuquni, Allahumma rzuquni, tare da sanin ya san annas sama la tumtiru zahaban wala fidda, sama ba ta ruwan zinare ko azurfa. Don haka duk wanda ya yi kwancin shi bai nema, tawakul ne ba tawakkuli ba ne, tumasanci ne da rena Ubangiji, dan ɗabi'a ta Ubangiji ba haka take ba. Kun gane ko jama'a? Yes, Allah na sanya miracle lokacin da ya ga dama, amma miracle ba shine asali ga addinin mu ba. Addinin Musulunci bai ginu ba akan miracle. Kun gane ko jama'a ko? To nan kun gane an ka ce shi kulle ƙofar shi, to in ka kulle ƙofar ka sai ka ambaci sunan Allah. Yanzu ka yi iyakacin naka, ya Allah, ga sunan Allah ka faɗa, shi tsare ka da duk wani ɓarawo da wani mugun abu da wata muguwar dabba da wani mugun abu, ka rufe ƙofar ka. Amma baka barin ƙofar ka buɗe ka ce ya Allah ka tsare min, na baka ajiya. Kun gane? Fa inna shaytana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda shaytan la yaftahu baban mughlaqa, duk ƙofar da aka rufe bai buɗe ta. Ku ji wani ikon Allah da wato Allah ya ba mu tsaro da yawa. Akwai tsaro da yawa waɗanda Allah ya ba mu. Abinda ake so ka yi, in ka yi sai Allah, sai ka bar mu Allah saura. Kun gane jama'a ko? Wannan ka duba biri, duk wayon biri. Akwai wani karin magana da Hausa ke yi, wai ana sane aka ɗaure biri a mi a ƙugu. Ka duba duk wayon biri sai a ɗaure shi, amma kuma Allah bai bashi hikima ya kwance ba. Amma fa biri yana yin abubuwa na hikima da wayo wanda suka wuce ya kwance. Ko ba ku san haka ba? Amma cikin hikima ta Allah, a Biri aka ce ai biri ya yi kama da mutum. Biri ya iya sa hula, ya iya abin gan abin ka har taba biri na sha, irin birin 'yan iska sun koya mai shan taba. Kun gane ko? Karamakum Allah. Ma'ana biri yana da dubara ta fiye da shi kwance kanshi, amma cikin hikima da Allah ta Allah wanda Allah ya hore muna wannan dabbobi, sai ba a ba shi hikima ya kwance ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shi ma shaidan akwai abubuwa, ka duba duk wayo da makida da shaidan yake da ita da dubarar da duk yadda kai sai ya yi ƙoƙarin ya kai ka wuta. Amma ka duba nan ƙofa wannan sai an ka rufe, sai Allah ya hana mashi buɗe ta. Fa inna shaytana, shaytan la yaftahu baban, bai buɗe ƙofar da ta kasance mughlaqan, wadda take rufe. In ka rufe shi kenan. Wasfi masahibaka, ka rufe fitilunka. Shekaran jiya nake gaya mu wani, ni gani in zai bacci sai ban ko abin nan fitila a buɗe. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan wuce ce da kuka gani maƙiyanku ne. Don haka idan mutum zai rufe, in zai yi bacci, to ya rufe, ya kashe fitila. Akwai hikimomi da yawa. Ilimi na zamani ma ya tabbatar da cewa idan mutum ya kashe fitila a cikin duhu, wani sinadari yana sauka. Likita, dokta, kada in shiga gonarku, in akwai ƙari a gaya muna, wanda zai ƙara natsar da idonka ka samu bacci na hutu, wanda in wannan sinadarin bai sauka, sai ya zan hutun da za ka samu bai ɗaya da wanda ya kashe fitila ya yi bacci. Don shi ne kake ganin cikin hikima ta Allah, baccin dare ya fi albarka, ya fi hutawa fiye da baccin rana. Baccin dare sai mutum ya zo ya yi awa 2 ko 3 ko 4 ya ishe shi. Na rana sai mutum ya yi ne yana bacci bai huta ba. To kaga hikima a kashe fitila. Tun kafin Turawa su gano wannan hikima, shari'a ta gaya muna ba a kwana in a abin nan da fitila. In za ka shiga bacci, kashe fitila. Mun gane ko jama'a ko? In ka yi wannan kuma, wazkur ismallah, ci sunan Allah. Kun gane ko jama'a? Sannan wa khammir ina'aka, ka rufe mazubinka, kwanonka, walau bi udin, kai koda da ice ne ka sami, koda da udi, abin nan ice ne, tariduhu alaihi, wanda zaka gitta shi, ka gitta shi akan haka. In ka yi haka ko shi, wazkur ismallah, ka ambaci sunan Allah. Wa auki siqa'ak, wannan sarka ɗin ita ma ka tsuke bakinta a rufe, wazkur ismallah, ka ambaci ta Abu Dawuda da Imamun da Annasa'i da Imamu Tirmizi, dukkan su sun rawaito wannan. Kun ga shine hikima ta ruwayoyi daban-daban. A wata ruwaya anna an takaita, wata an buɗe. Mun gane ko? Wannan kenan. Walahu, har wa yau akwai ruwayar Imamu Abu Dawud fil ukhra, ga wata ruwaya wadda ba bai yi tarayya da su ba, min hadisi Jabir, ga hadisin Jabir har wa yau. Fa inna shaytana, yake cewa shaydan la yaftahu galaqan, duk wani abu da aka rufe ba ƙofa. Kun gane bambancin wannan ruwaya da waccan? Wacce an ka ce bai rufe ko bai buɗe ƙofar da aka rufe. To shi nan galakan, duk wani abu da aka rufe, in akwatinka ne ka rufe, shaidan ba zai buɗe shi ba. Kun gane ko? In kofinka ne ka rufe, ba zai buɗe shi ba. Galakan. Wala ya hullu wika'an, sannan baya kwance. Mun gane ko? Duk wani kulli da aka yi na abin nan jaka aka rufe ta, ba zai walwale ba. Kun gane? Wala yakshifu ina'an, sannan baya buɗe kwano da aka rufe. Wa innal fuwaisiqa tadrimu ala nasi, tana su wannan fuwaisiqa nan, fuwaisiqa su ne dabbobin Malamai sun ce a nan su ne wa'ancan dabbobin ko ƙwari wanda ana kashe su fil hilli wal haram. Kun gane? Ko a harami shari'a ta ba da damar tashi. Kun gane ko? Har wa yau Imam Abu Dawuda wa fi riwayatin lahu aidan, ga wata riwaya tashi, an Jabir, daga dai Jabir ɗin nan, ƙala, abin da ya ce, kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fastasqa, sai Annabi ya nemi shayarwa, ya nemi ruwa ya sha. Faƙala rajulun min alqawm, sai wani daga cikin mutanen ya ce, ala nusqika nabizan ya Rasulullah, ko mu shayar da kai nabiz? Ka ce nabiz shine dabino wanda aka jika da ruwa, idan ya yi kwana yini 2, yini na uku ba za a bari ya kwana ba, ko a shanye shi ko a zubar da shi don zai canza. Laraba suna yin wannan domin canza taste na ruwa. Kun gane ko? Kuma zai zama kamar wani nau'i na juice haka, amma in ya daɗe zai iya zama abin nan. Mun karanta hadisi, ina ga nan ne muka wannan karatun, wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zubar da shi ko to qala bala, Annabi ya ce eh yayi. Kun gane? A wannan wato malamai suna da hikima. Malamai sun yi istinbadi a nan, babu laifi idan za ka kawo ma mutum abu in akwai shi available, kana tsammani yana wanda ba normal ba, a tambaye shi. Kun gane? In ruwa ne ba sai ka tambaye, don kowa na shan ruwa. Amma nabiz ba kowa ke shan nabiz ba. A soɓo ba kowa ke shan soɓo ba. Kunun aya ba kowa ke shan kunun aya ba. Ka ce wani a ɗan kawo ma ‘yan ruwa, ka ce to ai wani akwai soɓo, a kawo? To kwan maka tambaye shi a kawo, da a kawo baya sha yana burkuta mashi ciki, ya yi maka fulako ya sha, ya koma can kuma ciki ya burkuce mashi. Haka ne, Mama Ali? Kun san fulako akwai shiga larabci ko? Shine mujamala. Ya yi maka mujamala. Dan bai kamata in ka kawo ba shi kuma in bai sha kan zai aje, amma ba za ka ji daɗi ba. To don haka malamai suka istinbadi nan ya halatta abin da ba normal ba mutum ka tambaye shi ko a kawo maka kaza. Kun gane? Ba komai. Amma kuma tambayar kada ta yi yawa. Yanzu irin abubuwan da ake ta yi har mutum a yi ta intimidating ɗin shi. Wai ana ganin zamananci ne. Eh, kun gane ko? Wani da muka je wani gida ana ta zane da abin da ka sani da ba abin da baka sani ba. Kaza akwai kaza, akwai kaza. Sun ce ku zo ku kawo ku aje, abin da mutum ya sani ya ce, wanda bai sani ba ya rabu da shi. Ko ba haka ba? Ya fi bisa ga wannan intimidating. Yanzu a kawo maka abu, ka ji wani abu da sunan, kila ma sunan shi ya yi daɗi, amma bai ma da daɗi ka ƙwari kanka. Sai da aka zo haka. To don haka ba wai komai ake ta tambayar mutum, amma ba laifi a tambaye mutum. Kun gane? To nan sun tambayi Annabi, sai Annabi ya ba su abin nan, ya ce ya yi. Sai fa kharaja rajul yashtaddu fa ja'a bi qadahin fihi nabizun. Kun gane ko? Sai wani mutum ya fito, kun gane ko, na sauri, sai ya zo da, kun gane, ya zo da akushi wanda akwai nabiz a ciki. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ala khammartuhu, me yasa ba ku rufe shi ba? Walau an ta'arada alaihi udan, ko da ko ku gitta ice akan a saman shi. Kun ga wannan jama'a, me bambancin shi da wancan ruwayoyi? Wancan ruwayoyi musamman ta farko ta fi nuna cewa da dare, to sai ya nuna da rana ma ana son idan za a kawo mutane abin nan ya kamata a rufe, in dai ba misali kusa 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 da kusa nan, amma bai yi wa kila nan aje har kila wajen abu buɗe haka, bai kamata ba. Yace ko da ko iski ne ku gitta.
Wa akhrajaha aidan Muslim, Muslim ma ya fitar da wannan. Kun gani, ruwaya huɗu ga Imam Muslim. To mun ji wannan hadisai da hikimomin da suke ciki da karantarsuwar da take ciki. Allahu akbar, shari'a bata ba komai ba. To yanzu malam zai faɗa muna wasu kalmomi, vocabularies, wanda yake ganin suna da buƙata a ƙara sanin sharhin su. Ƙaulu can da ya ce auki siƙa aka, ka tsuke abin nan wika. Ya ce siƙa alwika shine kamar jika ka kisa'in, ma'aunin shi kamar ka ce kisa wika. Ribatul qirba shine abin da ake rufe salka haka ko wata jika ta sa nono. Kun san wannan ita ƙirba da wannan siƙa dukansu da fata ake yin su, amma idan nono ne yake ciki tana da sunanta daban, idan ruwa ne tana da sunanta daban. Kun gane? In abinci ne tana da sunanta daban, amma duka dai daga fata akuya ko fatar wata dabba ne. Kun gane? Kuma cikin ikon Allah, komai zafi na sahara, ruwan da aka sa cikin wannan salka zaka ji bai da zafi, wani lokaci ma sanyi. Ba daɗewa ba mun je wata ƙasa cikin sahara, ga tsananin zafi, da ke ba mu saba ba, aka kawo muna ruwa ga salka. Kun gane? Muna kyama kamar za mu je wani wari. Normal, ba wani abu. Ai akwai processes da suke bi na wannan salkat, a jiƙa ta da ruwa ta yi kamar satuttuka kaza, a sa mata kaza, har duk wannan abin sai ta komo abin nan lafiya lau. Mun fahimci wannan. Wa qad waka'aha wa auka'aha ay rabataha, ana nuhin ya tsuke ta, mutum a tsuke. Kun gane ko? A tsuke abin nan, saboda ko babu komi, kun ga ƙwari na shiga, yana yanin ƙwaro ya shiga, wanda ƙwaron nan guba ne. Ba nan muka ji a nan, ina ga Abuja ya faru ko wani gida, wannan buta ta aza ruwan zafi, ashe ba su san tsaka ta shiga ba. Kawai aka zuba ruwa, aka abin nan, aka dafa ruwa, aka zo aka sha shayi a abin nan, ko duk wanda ya sha shayi sai da mutu. Saboda tsaka ɗin nan gani ba ƙaramin guba take da shi ba, the poisonous abin nan dabba a ƙwaro. Saboda abin nan nata ba ta shan ruwa, abinci ma tana cikin dabbobi masu wahala kashewa. Ba duk magani ke kashe ta ba. Wannan duk Shelltox bai kashe ta, sai dai ya somar da ita. Ka ƙara Shelltox ɗinka ta suma ta tashi. Ga ta ƙarama, amma abin da ke kashe mutum shi ke kashe tsaka. Tana da poison ƙwarin gaske. To kaga ka riƙa rufe. Irin mata masu barin abinci buɗe, in yaro ya farko a bashi. Kun gane ko? To ya kamata a riƙa rufewa, saboda ƙwari na shiga, waɗanda ƙwarin suna iya haddasar da cuta ga mutum. To Allah, wannan saƙon a isar da shi ga 'yan uwa mata. Ƙauluhu can da ya ce wa khammir ina'aka, ka rufe kwanonka. At-takhmiru at-taghdiya shine rufewa. Kun gane ko? Khimar binda mace ke rufe kanta. Ƙauluhu can da ya ce walau an ta'rida alaihi udan, ai da ya ce ko da ko ice ne zaka samu, ai tada'ahu alal ardi, a tsakiya. Wa huwa aljanib min al-ina, shine gefe. To nan kaga ya ce ard shine tsawon abin, shine gefen abin nan kwano. Amma dai me hikimar da ta sa aka ce wannan? Wato ka gane muhimmancin wannan. In ma yanzu uzu ka san nan da kai gobe kada maka Samu ba. In ka san ko da je ka saka, to je ka samu kwano, ka samu abin rufewa. Min ardil udi alal ina'i, kama ta hanyar saka abin nan icce akan kwano a gitta shi haka, wasaifi da takobi, alal fakhizi akan cinya, mutum ya dan aza shi haka don shiga tsawon shi ko wani abu haka. Ya ariduhu wa yu'ariduhu fihima. Wannan abin da ake faɗa kenan, yana gitta shi, yana gitta ko shi takobi ko shi icce akan kwano. Kun gane jama'a? To yana son dai ya gaya ma kalmar abin nan da aka ce an ta'arida, ka gitta kaza, shine yake son ya fassara ma. Qauluhu can da ya ce wa ba'un cikin hadisi, what meaning ne muke magana, kun gane ko? Waba, annoba, muharrikatu at-ta'un aw kullu maradin am, ya ce shine annoba, shine at-ta'un. Akwai hadisi at-ta'un shahadatun li kulli muslim ko? Shine ya ce ko kuma rashin lafiya wadda ta zama gama gari ana kiranta annoba. Qala hu fil qamus, mai qamus ya faɗi wannan, qamus muhit kenan, kun gane ko? A shafi na 69, wanda ke son ya koma ya ga abin da ya faɗa. Annoba can da ya ce annoba tana sauka a kowane dare. Wal hadithu yadullu ala mashru'iyyati tabarruki bi dhikri ismillah. Yace wannan hadisi yana nuni akan neman albarka da sunan Allah inda ika isika, wajen rufe salka ko jaka, wa tahmiril ina'i, da rufe kwano, wa kazalika inda tagaliqil babi, haka nan wajen rufe ƙofar gida, wa idfa'il misbah, da haka nan da wajen kashe fitila, kama fi riwayat, kamar dai da ya zo a cikin wannan riwayoyi allati zakarna, wa'anda muka zakarna ha muka ambace su. Wa qad ash'ara ta'lilu bi qawlihi, dalilin da annabi ya kawo na dalilin da yasa ya ce a rufe kwano, a rufe ƙofa, kun gane? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wasu riwayoyi ya faɗi dalili, ya ce fa inna shaytana, saboda shaiɗan baya buɗe ƙofa ko abin da aka rufe, baya kwance jakar da aka rufe. Kun ga wannan dalili ko? Ila akhiri, har zuwa ƙarshen hadisi. Anna fi tasmiyati, cewa ambaton Allah da mutum zai yi, hirzan an shaitan, ya ba da tsari, protection daga shaitan. Kun gane ko jama'a ko? Wannan ambaton Allah da zaka yi sai ya tsare shaitan kada ya zo ya same ka da wannan musiba din, ko da ta zo ka rufe. In ka shiga toilet, aljannun da suke ciki sai Allah suna ji suna gani, ba su iya komai, Allah ya tsare ka da su. Wa annaha tahulu bainahu wa bain muradihi, kuma wannan addu'ar da kai ka ambaci sunan Allah sai ta zama kariya, bariya tsakaninka da abin da shaidan yake so na shi cutar da kai. Wata alilu can ta'alili, abin nan dalili da annabi ya kawo bi qaulihi da ya ce can fa inna fi sanati, dalilin nasa aka ce ku rufe kwanuka a shekara laila, akwai wani dare, kama fi riwayatin Muslim, kamar da muka gani a riwayar Muslim wadda ya kaɗaita da ita ko, saɓanin Bukhari da Imam Ahmad. Yush'ir bi anna shar'iyyat at-takhmir lil waqayati anil waba, yana nuni cewa waton nan da aka shar'anta rufe wani abu, kwano ko ƙofa, domin neman tsari daga annoba. Wa kadhalika al-iqa, haka nan rufe abin nan, tsoke jaka ko salka. Kun ji wannan ko? Mala ya ce wa qad takallafa ba'dhum li ta'yin hadhihi al-laila wala dalila lahu ala zalika. Allahu akbar. Yace wasu sun yi ta ƙoƙarin su ayyana, su yi identifying specifically, su ce rana kaza ce a cikin shekara. Yace wannan takalifi ne, tilasta ma kai ne abin da Allah bai azama ba, kuma ba su da dalili akan wannan. Don haka me yake nufi?
Impliedly mala yana nufin cewa mutum ya kallafa ma kanshi abin da ba a so, kuma wannan min babu tanattu ne, tsanani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai azama, shari'a bata azama ba. Kamar irin gano karen ahalul Ashabul Kahfi wace kala ce, mina ne, ba mu buƙata. Kare Allah ya ce gashi kare. Duk wanda ya tsananta sai Allah ya tsananta mashi. Waɗanda Allah ya ce su je su yanka saniya, suka zo suka kama saniya, aka ce da fara da baka da ja da wace da tsohuwa da yarinya da budurwa da wace iri, dukkansu sunansu. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da uni ma taraktum fi taraktukum alaihi, ku tsaya inda ni tsaye da ku. Abin da ya halaka mutanen da suke kafin ku shine yawan tambayar su kuma ba su abin nan. Ga wata riwaya Annabi ya ce tanattu, tsanani, mutum ya tsananta ma kanshi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam har wayo ya ce Allah ya inna Allah farada alaikumul Hajj fa ya ku jama'a, Annabi sallallahu Allah madaukakin sarki ya wajabta muku hajji, ku yi hajji. Sai suka ce ya a fi kulli amin ya Rasulullah, ko wace shekara ya Rasulullah? Annabi ya yi shiru. A fi kulli amin, Annabi ya sake maimaita a fi kulli amin. Daga na uku Annabi ya ce ku tsaya inda na aje ku. Wallahi in na ce kowace shekara la wajabat, zai wajaba kowace shekara kuma ba ku iyawa. Kuma mun gani kuma wa kana bil mu'minina rahima. To don haka don rahamar shi, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunzal alquran tubda lakum afallahu amma salaf. Don haka ba a son tanattu abin nan ka ce sai ka yi tanattu, ka yi kwakwafi ka abin nan nashi ba. Dan shi ne ko ga iyalin mutum ba a son mutum ya yi keke da keke, shine keke da keke sai ka gano komi. To wai yanzu abinci da ake yi abinci kusa ko wannan ke iyalin su keke da keke, magi nawa ake yi sai a kulla magi. Kai dai kada a yi almubazzaranci, ka ɗauki mejas ka a yi maka almubazzaranci, amma wannan keke da keke shari'a ba ta san shi. To shi ma a shari'a ba a son tsanani, kun gane ko? To dai duk abin da babu dalili, kun gane ko? Dalili shine abin da mutum kowa zai raka'a zai sujuda akan shi, amma in ba dalili ba ne idan mutum ya zo abin to a bar mashi kayan shi. Dan shi ne ya ce wasu sun yi ƙoƙari na su ga cewa wai sun ayyana ranar nan ce, hanyoyi da dama gano ranar kaza ce, to ya ce babu dalili. Haka duk abin da babu dalili ka aje shi. Kun gane ko jama'a ko? Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya sa mu dace. Fatar wannan karatu da na ambata da Allah mu kai shi wajen yan uwa mata, masha Allah. Wato za mu dakata nan, akwai tambaya ko? Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A bar karatun, bismillah.
Assalamu alaikum, Allah ya saka malam Allah ya ƙara lafiya.
Wa alaikum salam wa alaikum salam.
Wannan shekarun da suka wuce baya, duk da dai yanzu ta daina bi sosai, kamar ni inda nake ana cewa akwai daren Larabgana za a yi ta sharing abu kaza yau kowa ya kwashe shekaru a komai.
Eh, na'am. Eh.
Sun amma su sun nan magani, amma yanzu na ji an daina wannan magana.
A'a, ba daina ba. Malai can da ya san daren Laraba ana cewa a rufe kwano ami da sauransu, amma yanzu ya bajji a tana nan ko bana sun yi ta ba har wannan ya fito kuma abin gan kumalan ya zo ya yi bayani har gidan jarida an yi hira da shi, amma kawai bid'a ne da abin nan jahiliya. Ba wani larabgana ga abin nan wai wata shekara a ranar Laraba ta kowane sati ne suke ayyanawa. Kun gane ko? Shirin ne duka wannan maso-mason ne duka irin daɗin musulunci, duk waɗannan abubuwa na amma su Kiristoci da ba su da addinin su ne haɗa aka ɗora. Da mun yadda ce an yadda duk waɗannan bidiyoyi ana barin su, addini ya lalata Ya kawo in dai ba abin nan. Don ina bin mutane daban-daban za ka gane su wannan al'ada duk da zuwan musulunci fa, amma dai Allah bai bari. Allahu akbar. Na'am, doctor. Jina.
Tambayoyin nawa ya kai
Okay. Bismillah. Na'am.
Farko nan da ake Har da empty da mai abinci a ciki duka biyu ya shafi wannan hukunci.
Eh. To.
Na biyu, shin bismillah da ake faɗa, kaga muraja ya zo cewa sai ka kulle sai to ko akwai al'ada wanda mutum zai ja kuma wani gida ka ce bismillah ya kulle. Shin za ka sake maimaitawa ko wannan ya wadatar? Ko kuma wani addu'a ne daban?
To. To. Shine akwai ƙarin tambaya?
Kayan tambaya ba.
Eh? Okay, na uku.
Na uku, ka misali da magana insurance sai gaba karin kawo wani sabon topic.
Eh.
Shi wannan kenan akwai insurance da ya halatta a yi
Nami.
cikin general insurance wanda ake
Okay, to. Tambaya nawa kai?
Amma akwai sauran da.
To ina ga a bar mu abin nan mutane, kama akwai mai tambaya ko? An ko baku to da wannan sun kare shi kenan dan lokacin mu already yayi. To bar mu karɓa wannan tambayar da kai na farko na cewa kwano akwai abinci ko babu shi duka. Akwai ƙa'ida ta shari'a take cewa al-mutlaqu yutraku ala itlaqihi hatta ya'ti dalilu takhsisi. Don haka nan da annabi ya ce kwano ba a faɗi mai abinci ko mara abinci, yana nan am general da mai abinci da mai abin nan, kuma ba mu samu wani nassi da ya ce mai abinci ba ko mara abinci. To don haka da mai abinci da mara abinci shi ake nufi. Ka gane ko? Kuma in ka duba ko a hankali, wanda bai da abinci shi ma ai in musiba ta sauka za ta zo ta same shi, ko ba haka ba? Eh, bilhassil ma mara abinci an fi ɗauka cewa yanzu yana empty a sa mashi abinci, bisa ga mai abinci in ya kwana ko abin nan za a kifar da abincin. Ka gane? Tambaya ta biyu da kai na bismillahi, ko shi ba a yi ta'ayini nan ba cewa farko za ka fara, kun gane ko me? Amma idan muka koma a can aya, wace sura ce, inda Allah umarci annabi Nuhu, fa iza rakibu fa qala kabu fiha bismillah majriha. Wannan ya nuna sai kana a sama ka hau bismillah. Amma mu ɗauki hadisin mi ya ce? Kullu amrin zibalin la yubda'u fihi. Don haka ashe in za ka farawa ne ba sai ka fara ba. Ko abinci in za ka fara ba sai ka kai loma cikin baki ba. Dan shi ne an ka ce idan mutum ya manta bayan ya fara ci, to nan sai ya ce awwaluhu wa akhiru. To don haka ashe kafin ka fara ne, kafin ka fara ka abin za ka fara rubutu. In kun duba kuma ko da bismillah din, ai fassarar bismillah shine abda'u, ina farawa da sunan Allah. Don haka ya nuna kenan farko kake fara, ake fara in za a fara. Amma idan baka fara ba, idan kan manta, bai hana shi kuma a tsakiya at any given stage ka ambaci sunan Allah, bai wuce ba, bai wuce ba. Na'am.
Malam, cikin wannan karatu na maganar buɗe ƙofa da sauransu da sa wani a cikin kara, duk inda ya zo a cikin sigan karatu sai ka yi sai ka ambaci Allah.
To
Ainihin buɗewa.
babu komi. In za ka yi, za a koma mun nassoshi wani lokaci domin fassara abu. Yanzu za ka ga nassi a ko wajen aralla, idza sharabtum, ai idza aradtum shurbal ma'i, za ka ga nassi idza tawadda'tum, idan kuka yi aralla, amma idza aradtumul wudu'a. Da yawa nassi zai zo akan siga ta past tense, amma abin da take yi when you intend to do it. Nassoshi da yawa, mun gane ko? Za ka gani cewa Fa idza qara'atal qur'ana fasta'iz billah. In
Fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki.
wa man ma'aka alal fulki. To kaga nan na karatu alqur'ani an ka ce idan ka karanta alqur'ani, a yanzu kenan sai ka gama karanta alqur'ani, ka gama kira'o'inka, sannan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A nan fa idza qara'atal qur'ana, fa idza aradta qira'atal qur'ani shine ma'ana. To don haka da yawa nasoshin shari'a za su zo ga past tense, amma suna nufin when you intend. Don haka ko shi wannan yana a wannan babi. Haka ne jama'a ko? To tambaya ta ƙarshe ce na inshora ya halatta da muka kawo magana. Akwai inshora ɗin da malamai suka yi magana wadda ta halatta, kun gane ko? Kamar irin abin nan na third party insurance. Yake ni wannan ba field ɗina ba ne, mahiya da an ka domin tambaya ɗin nan ina mutane ina haɗa su da Dr. Bashir ya ba su ansa ga wannan. Amma dai tabbas akwai wadda malamai masana ilimi na shari'a da fiƙihu, sannan kuma suka san abin nan a harkar hada-hada kuɗaɗe na zamani, sun halatta wannan irin nau'i na abin da ake ce mashi at-ta'min insurance. Don haka akwai wanda ya halatta, akwai wanda kuma haramun ne. To malam, ko mu yi a gurguje lokaci. Wa alaikum salam.
A gurguje tambaya biyu ce. Na farko fassara ce ta kalma. Na farko kuma shine walau an ta'riba alaihi udan. To malam, da aka ce a gicciye ko da kara ne ko sanda.
Eh.
Misali kwanon sha ne, a tsakiyarsa ake so ko a gefe ko kuma koya ne a sa shi?
Eh. Koya, dan kaga nan da ya ce an ta'ari da in aka ce ka gitta abu, ko shi wannan duk yana cikin abubuwan da kawai an ce kai duk yadda kai yayi muradi kai, ka gane shine ya ce ala janib. Don haka kowane gefe ka saka yayi. Go ahead.
Sai kuma nan wa qad ash'ara at-ta'lilu bi qawlihi ma'ana.
Na'am, shi wannan at-ta'lil an ka ce illa, illa tana nufin dalili, ka gane ko? Dalilin da yasa aka yi abin nan. To shi wannan illar da annabi ya faɗa ya ce ku rufe kwano, sai annabi ya kawo dalili illar da ta sa haka. Ya ce saboda me? Saboda a shekara akwai wani dare da annoba ke sauka. Shine ce wa qad ash'ara ta'lilu. Wannan dalili da annabi ya kawo ya yi nuni, ashu'ur shine he feel that ya yi nuni, shine ish'ar nan, ya yi nuni da kaza. Na'am, shikenan ko? To malam, ita tambayar ka ta ƙarshe. Okay, bismillah, a gurguje.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar in kuma a cikin kicin ne ba, kamar kwanukan da suke waje da wanda suke cikin kicin akwai bambanci.
Eh, sosai, wanda suke a waje suna da dama, amma ko su in su samu ne ana rufe su, saboda ainan in ka duba can an kawo abin da yake buɗe direct to sama, an ka ce annoba ko. To akwai ruwaya kuma da ta ce fuwaisiƙa, ba mu ga fuwaisiƙa ba, su kuma fasikan ƙwari irin su ne. To wanda sai nuna kenan ko cikin kicin ɗin ya kamata a rufe, saboda akwai fasikan ƙwari wanda za su shiga su zo irin su tsaka da abin ga ɓera da gafiya. Ka gani ko? Don haka in ka aje abincinka cikin kicin, mata suna da wannan sakaci, sai abin da wani ƙwaro ya zo ya faɗa, ya yi melting, ya zo ya abin nan ku shanye, har mutum ya ji wani aroma, bai san aroma ɗin poison ce ba. To tabbata ta ƙarshe malam, mun ja lokaci fa.
Ni a cikin karatu.
Ok ta.
Tambaya ta dangane da wannan makafi.
Eh.
Hadda na dabbobin mu malam, ko iya namu, kamar akwai kamar rabin duro haka da muke yankewa zuba abincin dabbobi.
Eh.
To har irin shi sai mun kife koko sai iya namu na mutane da muke amfani da shi? Sannan kuma haka kamar rijiyoyi da muke amfani da su a cikin gidaje da sauransu. Su ma lallai sai da su ce wani abu koko a
To malam ya ce to har da irin rabin duro da irin katon baho ɗin nan da ake irin na dabbobi. To nan idan kuka duba lafazin hadisi cewa a shekara wata annoba za ta tana sauka. Wannan sai nuna kaga yan annoba ta sauka har abincin har abin gan dabbobi kenan. Kun gane ko? Wasu cuta tana iya abin nan nashi, duk da cewa zahiri ya nuna na mutane. Kun gane jama'a ko? To.
To nan idan muka samu abin nan na shari'a, sai mu ɗoki abin da ake ce ma zai iya zuwa mummunan ƙwaro ko aljannu. Yanzu akwai wata rijiya wajen shekara 40 da wani abin nan iska suka ce ma ko aljani ya zo ya shiga rijiyar, saboda ana barin ta buɗe. Mun ga da ana rufe ta an dare, mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abin da an ka rufe, shedan bai buɗe shi. Dama shedan aljani kenan. Kun gane? Kun san an ka ce shedan fa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu, da shi da ƴaƴan shi, duk dangin shi, ba wai wancan babban shedan ba kawai. Shi wancan babban shedan an ka ce Iblisu, amma in an ka ce shedan, shedan nun suna nan yanzu tare da mu, ba wancan oga din ba. Shi ya baza su, ya baza komashi. To don haka waɗannan aljannun ƴaƴan shi, wannan rijiyar da dare da wani suka zo suka shiga, duk wanda ya zo ya saka gugar shi sai su riƙe. Kana ganin guga ga ta abin nan, mutanen ƙauye sun saba shiga rijiya, sai mutum ya tube kawai shiga rijiya, yana zuwa sai a jaye shi, sai a iza huskar shi haka. Dan uwan shi ya zo ya gani, shi ma a zo ya zo zai hidda, a jaye shi. Sai da rijiyar nan ta ci mutane ba san iyaka ba. Kaga dalilin mi? Kaga mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a rufe ba. Don haka ko rijiya ba a barin ta buɗe. Sannan har wayo rashin barin ta buɗe, idan mutum ya zo ya bar rijiya buɗe, wani ya zo ya faɗi, sai ya biya diya. Wani ya zo ya faɗa, ko jakin wani ya zo ya faɗa, ko akwai wani ta zo ta faɗa, sai mutum ya biya ta. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik.
Ake karatu kamar umarnin da yake istihbabu za a shi wajibi ne ko mustahabbanci haka.
To nan in ka duba babin shi, malam ya ce umarnin da aka kawo nan ya nuna wajibi ne ko mustahabi, saboda in umarni ya zo, kun san ga abin nan na shari'a muna da ahkamu taklifi guda biyar: wajibi, haramun, mustahabbi, makaruhi da mi jawaz aljaiz. Yace to ina an ka fahimci mustahabbanci ko kuma haramun ne? To ga ƙa'ida yadda take default originally in shari'a, a shari'u alƙur'ani ko annabi yayi magana, yayi umarni, tashin farko abin da za a ɗauka shi wajibi. Kun gane ko? Al'amru al'aslu al'amru alal wujubi illa idza kana hunaka qarina tusrifuhu min al-wujubi ila ghairihi. To don haka nan da malam ya kafa babu ya ce mustahabbi, while umarni annabi, ina an ka gano mustahabbanci? Qarina da tassa aka gano mustahabbanci ba wajibi ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Na farko da an ka kawo ma annabi buɗe, bai ci bai sha ba, bai faɗi cewa wannan abincin gaskiya ya lalace a kawo wani. Kun gane ko? Na uku, bai faɗi wa'id ba, duk da cewa wa'id yana nuna kaba'ira na cewa duk wanda ya yi kaza, duk wanda bai rufe kwanon shi ba, Allah yana fushi da shi. Sai ya nuna me? Sai ya nuna ba wajibi ba. Duk waɗannan su ne ƙara'in. Dama ƙarina clue ake ce mashi da Turanci. Ba direct za ka iya ganin shi ba, amma hararo shi kake, shine clue. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.